A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Katsina, mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, mai girma speaker da members na State Assembly, members of the State Executive Council, National Commissioner na INEC, Resident Electoral Commissioner, masu martaba sarakuna na Katsina da na Daura, masu martaba zababbin sanatoci, zababbin members na House of Representatives, shugabanni na hukumomin tsaro na jihar Katsina, 'yan jarida, manyan mutane da aka gayyato da malamanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Ba dabarar mu ba, ƙarfin mu ba, Allah ya tabbatar da wannan al'amari. To muna godiya ga Allah madaukakin sarki, kuma muna godiya ga shugabanmu gwamnan jihar Katsina wanda ya shugabanci wannan al'amari daga farkon shi zuwa ƙarshen shi. Muna godiya ga hukumar zaɓe da ta ƙaddamar da zaɓe wanda ba a taɓa yin zaɓe wanda ke da sahihanci irin wannan zaɓen ba. Muna godiya ga hukumar zaɓe. Sannan muna godiya ga shugaban kamfen ɗinmu da membobi na kamfen ɗinmu da shugaban jam'iyyarmu wajen ganin tafiyar da wannan zaɓe cikin lumana. Iyayenmu sarakuna, muna godiya gare ku saboda zaman lafiya da ya tabbata a cikin zaɓuɓɓukan nan da aka gudanar da su da malamanmu baki ɗaya. Muna godiya a madadina da mataimakina da 'yan majalisa wa'anda aka zaɓa. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga al'ummar jihar Katsina wa'anda suka fito da rana da tsanani suka zaɓe mu, suka zaɓi jam'iyyar mu ta APC. Mun gode, Allah ya saka mu kowa da alheri. Muna roƙon Allah, muna roƙon al'umma su taya mu da addu'a. Allah, wannan dama da jama'a suka bamu, Allah ka kama mu wajen tabbatar da alƙawullan da muka yi mutane da kuma alƙawullan da muka yi wa maɗaukaki sarki Allah. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Muna godiya al'ummar jihar Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thank you very much, His Excellency Governor-elect Dr. Dikko Radda. There is presentation of another thing to Governor-elect. So now,
Kenan tun da kayan